Malamai, mun yi watan Ramadana, mun yi azumi, yanzu azumin ya tafi, wasu ma ba su yi azumin ba, sun ɗauka suna da wayo, haka suka ɗauka, she su ɓuya su ci abinci, sun ɗauka suna da wayo. To azumin ya wuce, ba mu mutu ba. Mu mun yi azumin, ba mu mutu ba. Kai da kai azumin ba ka fi mu rayuwa, da ka yin azumi ba ka fi mu rayuwa ba. Wannan darasi ne gare mu gaba ɗaya. Ka ɓuya ka ci abinci kuma kana raye. Mu mun yi azumi kuma muna raye. Muna kira ga matasa su tashi su yi azumi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana addini na Musulunci. To abinda addinin ne ya karantar da mu shine kyawawan ɗabi'u. Musulmi ana so a gan shi da ɗabi'u kyawawa. Wallahi in dai kai musulmi ne, to duk mutumin da ya yi mu'amala da kai a duniya sai ya yi alfahari da ya yi mu'amala da kai. Mutumin nan ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko ba Yahude ne ko Kirista ne ko bautar gunki yake, in ya yi mu'amala da kai zai ce wane mutumin kirki. Babu wanda zai tsane ka saboda halayenka, saboda kai musulmi ne, sai dai mutum ya tsane ka saboda hasada. Kuma idan mutum ya tsane ka don hasada, wallahi in yi kira ɗansa zai ce ɗansa ya zama kamar kai. Ba dai ya san ka ne, amma ya yarda kai mutumin kirki ne. Musulunci shine ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin arziki. Musulunci shine al'umma da suke tare da kai su ce alhamdulillah a kanka. Manzala ke cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi, sauran musulmi sun kuɓuta daga sharrin hannunsa, sun kuɓuta daga sharrin harshensa. Baya ɗaukar makami ya cutar da su, baya ɗaukar bakinsa ya cutar da su. In kai mu'amala da shi sai ka ce alhamdulillah. Allah na ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani, Allah na ɗaukaka darajar wanda suke da halaye kyawawa. Manzala sai muke ce an aiko ni domin in cika ɗabi'u kyawawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗabi'a kyakkyawa ita ce Allah ya bada shaida kan manzon Allah, yake ce da shi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u kyawawa. Ɗabi'a ce daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wani abu ya shiga zuciyarka, wannan abun kuma zai wanke zuciyarka, kuma gabanka za su ansa wannan kiran. Ansa kiran gabanka shine ɗabi'unka za su gyaru. Duk wanda ya mu'amala da kai ya san ba za ka cuce shi ba. Duk wanda ya baka amana ya san ba za ka ci amana ba. Duk wanda kai masa magana ya san ba za ka yi masa ƙarya ba. Saboda me? Kai musulmi ne kuma akwai kalimatin shahada a zuciyarka. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna godiya ta musamman da kuma addu'a ta musamman ga al'umma da suka bada taimako na abubuwan da ya faru a masallaci. An bada taimakon marayu, an bada taimako na ci da mutane da Ramadana. Mutane sun ci abinci, mutane sun ci sun bari, mutane an musu ɗinke-ɗinke, marayu sun yi farin ciki. Kai sanadiyar kwabanka yau maraya yana farin ciki a wannan ranar. Da yawa marayun wasu ma suna nan gurin sun sanya tufafi, wallahi tufafin dalilin ka ne suka sanya shi. In babu kai ba su da uban da zai sanya musu. Uban ya mutu, kai ma wata ran za a yi babu kai. Allah Ubangiji ya kare mana iyalanmu, ya kare mana 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ya mana daraja a rayuwarmu. Allah ya warware mana matsalolinmu. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfin abin. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar nan, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Wanda yake neman mu da fitina a ƙasar nan, Allah ka mai da fitina kansa. Wanda yake neman mu da alheri, Allah ka kawo mana alheri nashi, Allah ka kawo mana shi nan gurin. Ya Ubangiji, ka kare mu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare danginmu. Ai Ubangiji Allah, ka yi mana luɗufi da sauƙi a rayuwarmu, ka sassauta mana rayuwa, ka yalwata mana arziki, ka yaye mana baƙin talauci. Ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk abin da muke buƙata na alheri kai mana. Rashin lafiya Allah ka yaye mana, baƙin ciki Allah ka yaye mana, damuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ka yaye mana. Ba mu da mai yaye damuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai kai. Wanda yake da wata buƙata wurin Ubangiji, ya Allah, Allah ka biya masa. Matanmu da mazanmu suna da bukatu, ya Ubangiji Allah ka biya musu bukatunsu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya arhamar rahim. Mala ya ce marasa aure, to su ma Allah ya ba su aure.